Waɗanda suka halarci zaman tattaunawar game da rashin baiwa 'ya'ya mata damar karatu ya mayar da hankali ne kan matsalolin da ke hana 'ya'ya mata ci gaba da karatunsu, sun haɗa da ƙarancin wayar da kai ga iyayen, sanya yaran mata ayyukan gida da fuskantar auren wuri. Malama Hasiya Yakuba ta bayyana dalilan da ya sanya suka shirya wannan taro daga Anima Sutura.
Wannan mun zo mu zamna mu ga wai menene yake sa wannan yaran namu ban mu sa su lakwal, kuma ko da mun sa su, wani dalili ne yake sa ban mu bar su su ci gaba da karatu? Sai mu ga kuma wa'ansu matakai ne ya kamata mu ɗauka don mu samu wa'annan yaran namu mu ba su dama wanda za su yi karatu, su ɗore cikin karatun su kuma su ci moriyar shi.
Fatima Ahmadu na ɗaya daga cikin iyaye mata waɗanda suka halarci wannan zaman tattaunawar, cewa ta yi.
A babban abu makasudin da ba a yi lakwalkin kawai, na ɗaya da talauci, na biyu da salular wanda da suke kwama da samari. Ko da kana so iya taka ta yi karatu, wannan sarmai ya zo ya kiraye ta, suna salular wani, suna wazu, suna wazabki wani, suna wane ne wani bai bar su, tunda mu ne ya kamata mu wa mu tarbiyya. Kuma ke ɗiya uwa mace, ke ce ya kamata ki zamana da ke da ɗiyarki mace a cikin ɗaki, ki kwatanta mata wance rayuwa ta da ta yanzu ba ɗaya ba ne, da samun da da ne yanzu ba ɗaya ba ne, ki me da hankali ki yi karatu.
Malaman boko na na gaba-gaba a cikin wannan zaman tattaunawar, a cewar Yawo Abdu.
Yau abun a sha ne a ce mace namiji ne zai yi aikin wajen aihuwa, amma da ɗiya mata da yawa a wadace isassu, kaga ko ina mace za ta kula da mace, namiji kula da namiji. Kaga wannan ma babban alfanu ne ga al'umma, ga musulunci mu ma, wanda zai sa muna wasu abin da bai dace ba namiji yayi, mai da yake larura ce dole ne namiji suke yi mai, amma in uwaye suka ba da dama ɗiya mata suka yi, za su ga amfanin shi musamman wajen fannin.
A cewar Abdulrahman Malam Dauda.
Akwai rashin kayan karatu, saboda Allah kaga yanzu daga an tashi karatu farko kai zaka sai kai ka sai bik kenan, kai ko in baka da ƙarfin wannan dole kaga karatu ya taɓarɓare.
Daga ƙarshe dai wannan zaman tattaunawar tare da samar da tsare-tsare da za su taimaka wajen tabbatar da cewa kowace yarinya ta sami ilimi mai inganci har zuwa matakin da take so.